Dan wasan baya na ƙungiyar Arsenal ɗan asalin ƙasar Ukraine, wato Alexander Zinchenko, zai ci gaba da taka leda gasar League ta Portugal. A cewar jaridar Gimme Sport, club ɗin FC Porto na ƙasar Portugal na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ukraine ɗin mai shekaru 28. Club ɗin yana daraja gwanintar Zinchenko, dubara da iyawarsa, wanda zai iya zama da amfani sosai ga ƙungiyar ta FC Porto. Arsenal na son siyar da ɗan wasan, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar zai ƙare a bazara mai zuwa. Yanzu babu wani tayin hukuma da aka samu daga ƙungiyar ta FC Porto. Rahotannin baya bayan nan sun nuna cewa Zinchenko na tunanin barin ƙungiyar Arsenal a matsayin ɗan wasan kyauta a shekarar 2026. An kiyasta darajar cinikin ɗan wasan a kusan euro miliyan 20. A kakar wasan da ta wuce, Zinchenko ya buga wasanni 23 a dukkanin gasa ga ƙungiyar ta Arsenal, inda ya zira ƙwallo ɗaya kacal kuma ya taimaka aka zira ƙwallo ɗaya kacal. A nan kuma za ku cewa wakilin ɗan wasa Eberechi Eze ya yi ganawar sa'o'i 2 da ƙungiyar Tottenham a jiya, inda ya ci gaba da tattauna kan yiwuwar ƙulla yarjejeniyar. Sai dai kuma a halin yanzu akwai rudani a cikin labarin, inda wani rahoton ya bayyana cewa wakilin ya tuntuɓi ƙungiyar Arsenal, inda ya buƙaci da su gaggauta ɗaukar mataki idan har suna son ganin ɗan wasan na ƙungiyar Crystal Palace a ƙungiyar tasu. Sakon a bayyane yake cewa yanzu shine lokacin motsa. Sanannen abu ne cewa babban zaɓin ɗan wasan Eberechi Eze shine sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Arsenal. Dan wasan yana sha'awar koma ƙungiyar ta Gunners. Yanzu dai hukuncin ƙarshe yana gaban ƙungiyar Arsenal yayin da sha'awar ke ƙaruwa a ƙarshen kasuwar musayar 'yan wasa. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasan Renato Veiga ba ta tabbas yayin da sha'awar sa daga ƙungiyoyi ke ƙaruwa, bayan da ƙungiyoyi da yawa na sha'awar mai tsaron bayan na ƙungiyar Chelsea. A cewar Fabrizio Romano, ƙungiyar Borussia Dortmund ta fara tuntuɓar juna don yiwuwar ƙulla yarjejeniyar, amma a halin yanzu ana kallon yarjejeniyar da tsada sosai a ɓangaren ƙungiyar ta Bundesliga. Chelsea a nasu ɓangaren za su ji daɗin canza wuri na dindindin ne kawai, kuma ba sa shirin yarjejeniyar zaman aro. Dan wasan mai shekaru 22 ya kasance wani ɓangare na tattaunawar canza wuri da ake ci gaba da yi, kuma babu wata yarjejeniya da aka kusan cimmawa. Sha'awa daga ko ina akan dan wasan daga Turai na ci gaba da zuwa yayin da kasuwar musayar 'yan wasa ke ci gaba da wakana. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta ci gaba da zawarcin ɗan wasa Xavi Simons tare da mai da hankali sosai kan yiwuwar yarjejeniyar tsakanin ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar RB Leipzig, cewar ɗan jarida Florian Plettenberg. Yayin da ƙungiyar Manchester City ba ta cikin neman sa a halin yanzu, ƙungiyar Chelsea na ci gaba da zawarcin sa yayin da ake ci gaba da tattaunawa. Yarjejeniya har yanzu tana nan da rai bayan da dukkanin ɓangarorin suna ƙoƙarin cimma matsaya. Simons, wanda ya burge a lokacin zaman aransa a ƙungiyar RB Leipzig, zai iya bada umarnin biyan albashin da ya kai euro miliyan 14 gaba ɗaya idan an jawo duk wani ƙarin albashin da ɗan wasan yake so. Chelsea tana kallon sa a matsayin babban muhimmin ƙari na dogon lokaci don ƙarfafa zaɓukan tsakiya ta masu kai hari. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasan gaban ƙungiyar Chelsea Christopher Nkunku zuwa ƙungiyar Bayern Munich na iya tabbata, inda zakaran na Jamus ke auna zaɓin su a kwanakin ƙarshe na kasuwar musayar 'yan wasa. A cewar ɗan jarida Florian Plettenberg, abubuwa da na iya faruwa, ya danganta ko ƙungiyar Bayern Munich ta yanke shawarar sake shiga gasar neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Stuttgart, wato Nick Woltemade. Idan za su duba wani ɗan wasa, ana ganin Nkunku a matsayin wani zaɓi mai muhimmanci wanda zai iya yin aiki a matsayin lamba 9 ko lamba 10 a ƙungiyar. Christopher Nkunku, wanda ke da masu nema da yawa, yana sha'awar koma ƙungiyar Bayern Munich, kuma an rawaito cewa ya so ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar a watan Janairun da ya gabata. Ƙungiyar RB Leipzig a shirye take ta karɓe shi a matsayin aro daga ƙungiyar Chelsea, ko da yake ɗan wasan da club ɗin na London sun fi son canza wuri na dindindin. A nan kuma za ku cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Inigo Martinez ya bayyana lokacin da ya sanar da kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick game da tafiyarsa zuwa ƙungiyar Al Nassr. Mai tsaron bayan ya bayyana yadda ya yi amfani da tattauna zance lokacin yawon shakatawar da ƙungiyar take yi na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Dan wasan ya ce, "Na yi magana da koci Hansi Flick akan hanyar dawowa daga yawon shaƙatawa. Mutane sun kasance ba sa da gaskiya kuma ba sa son wani abu, kuma lokacin da na koma Barcelona na yi komai cikin gaskiya domin na san zai fahimce ni sosai, saboda saura shekara ɗaya a kwantaragi na kuma ina da shekaru 34." Labarin ya ba Hansi Flick mamaki, amma Martinez ya ce, "Wannan magana ce mai daɗi, kuma na yi baƙin ciki sosai akan fita daga ƙungiyar da na yi domin nuna godiya ga juna gaba ki ɗaya da muka yi." Ya ƙara da cewa ba a samu tashin hankali ba lokacin da ya ce zan bar ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta ƙulla yarjejeniya ɗan wasa Benjamin Sesko, ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi ɗaukar hankali a kakar wasa ta bana, inda suka doke ƙungiyar Barcelona akan ɗan wasan da ya fice sosai a kakar wasan da aka kammala. Ana kallon ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Slovenia a matsayin wanda zai mai gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski na dogon lokaci a Camp Nou, amma ƙarancin kuɗi ya hana zakaran na Spain yin tayin ɗaukar ɗan wasan. A halin da ake ciki, ƙungiyar ta Manchester United ta matsa ƙaimi, inda suka koma baya akan yunkurin ɗaukar ɗan wasan Benjamin Sesko a gaban manyan ƙungiyoyi da dama, inda suka samu nasarar ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya koma ƙungiyar ne a ƙoƙarin ƙungiyar na haɓaka sabon salon kai har-haranta. Barcelona ta ji takaicin sakamakon, duk da cewa ta ɗauki aron ɗan wasa Marcus Rashford. Yanzu ana sa ran za a nemi wani zaɓi mai arha don mai gurbin ɗan wasan Robert Lewandowski ga ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku cewa golan ƙungiyar Athletic Bilbao, wato Unai Simon, ya yaba wa abokin wasansa Nico Williams, yana mai jaddada shawarar da ɗan wasan ya yanke.
Na ci gaba zama tare da club na Athletic Bilbao. A cikin wata hira da aka yi da shi da jaridar Sport, Simon ya yaba da haske ga amincin ɗan wasan Nico Williams a cikin tashin hankali lokacin bazara, wanda ya nuna rashin nasarar tattaunawar Barcelona, wa'inda ke ƙarfafa ƙwararren ƙungiyar manyan matasa masu fasaha da hazaƙa. A Athletic Bilbao zai iya zama babban ɗan wasa a duniya, cewar mai tsaron ragar na ƙungiyar Bilbao. Williams, wanda ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Bilbao a watan Yunin shekarar 2025 bayan da ƙungiyar ta Barcelona ta dusashe a yunkurin ɗaukar sa, ya zama babban jigo bayan ya yi fice a kakar wasa ta bana. Mai tsaron ragar yana ganin hakan a matsayin shaida na ingancin aikin wasanni a ƙarƙashin kocinsa Ernesto Valverde. Ya ƙara da cewa alama ce ta yadda muka yi nisa domin nuna hazaƙa sosai yadda ya kamata, kuma zaɓin Nico Williams ya nuna hakan. A nan kuma za ku cewa yunkurin Barcelona na tsawaita kwantiragin ɗan wasa Eric Garcia na fuskantar koma baya saboda daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco. Ziyarar da Deco yi a baya bayan nan zuwa Brazil, inda ya bar club ɗin da ɗan wasan mai shekaru 24 cikin tsari yayin da ake fara gasar La Liga a wannan Asabar ɗin. Sabuntawa da farko da aka shirya za a kammala ta bayan dawowar tawagar daga gadin wasannin share fage na Koriya ta Kudu, amma kuma an ci gaba da kasancewa ba a rawar wannan harƙallar ba, inda ɓangarorin biyu ke da niyyar ƙulla yarjejeniya har zuwa shekarar 2029 ko kuma shekarar 2030 kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa a ranar 31 ga watan August. Jinkirin ya samo asali ne daga cinkoson jadawalin ƙungiyar Barcelona wanda ke damun rashin daraktan wasannin Deco, wanda ya ɗage wani muhimmin taro na ƙarshe tsakanin ƙungiyar da tawagar ɗan wasan Eric Garcia. Tabbas sabuntawar tana kan hanya tun farkon watan Agusta, lokacin da aka tuntuɓi Barcelona da tawagar ɗan wasan. Duk da haka, akwai sauran haɗuwar ƙarshe wanda har yanzu ba a yi ba. Wata majiya ta club ɗin ta shaida jaridar Sport cewa Deco, wanda ya dawo daga Brazil a jiya, bai samu damar ciyar da tattaunawar a gaba ba, inda ya saurari batutuwa masu matuƙar muhimmanci kamar batun kwantiragin ɗan wasan Oriol Romeu. Muhimmancin ɗan wasan Eric Garcia ga ƙungiyar ta coach Hansi Flick ya girmama bayan ɗan wasan Inigo Martinez ya koma ƙungiyar Al Nassr ba zato ba tsammani. Ƙwararren ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain, wanda zai iya taka leda a matsayin ɗan wasan tsakiya ko kuma ɗan wasan baya na dama, shine ginshikin tsare-tsaren coach Hansi Flick bayan da ya toshe yiwuwar ficewarsa a watan Janairun da ya gabata, kuma yanzu yana neman tsayaita kwantiragin sa fiye da ƙarshen shekarar 2026. A nan kuma za ku cewa Barcelona ta shirya tsab domin tabbatar da makomar ɗan wasan bayan ƙasar Faransa Jules Kounde, inda rahotanni ke nuni da cewa sabuwar kwantiraginsa za ta ci gaba har zuwa shekarar 2030 a farkon wannan makon. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, wanda ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Sevilla a shekarar 2022 akan euro miliyan 50 da kuma euro miliyan 10 na ƙari, ya zama babban memba a cikin tsaron ƙungiyar Barcelona wanda ya fice a matsayin mai tsaron bayan tsakiya da na ɓangaren dama a ƙarƙashin manajoji wato Xavi Hernandez da kuma coach Hansi Flick. Tun lokacin da ya zo a zamanin farko na Joan Laporta, Jules Kounde ya nuna kimarsa, musamman zura ƙwallo mai muhimmanci a wasan ƙarshe na Copa del Rey da suka doke ƙungiyar Real Madrid a kakar wasan da ta gabata. Duk da cewa bai buga wasu muhimman wasannin da suka hada da gasar cin kofin zakarun Turai karo na biyu da suka fafata da ƙungiyar Inter Milan ba, da kuma karawa ƙarshe da suka fafata da ƙungiyar Real Madrid a gasar La Liga da ƙungiyar Espanyol saboda raunin da ya samu a ƙarshen kakar wasa ta bana. Majiyoyi da ke kusa da ɗan wasan na nuni da cewa wannan sadaukarwar ya sa ƙungiyar ta yi gaggawar tsawaita kwantiragin sa fiye da ƙarshen shekarar 2027. Tattaunawa ƙarƙashin jagorancin daraktan wasan Deco da wakilan ɗan wasan Jules Kounde ta ci gaba cikin kwanciyar hankali, inda ɗan wasan ya fifita ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona makin ya koma ta ƙungiya. Tsawaita kwangilar za ta daidaita kwantiraginsa don nuna matsayinsa a matsayin muhimmin kadara ga ƙungiyar ta Barcelona, tare da tabbatar da kasancewarsa a club ɗin har zuwa lokacin da zai cika shekara 31 a duniya. Wata majiya ta shaida wa jaridar Mundo Deportivo cewa ƙungiyar ta Camp Nou ta riga ta fara aiki don tabbatar da batun ƙarin kwantiragin ɗan wasan, inji wata majiya daga jaridar Mundo Deportivo, kuma tana nuni da cewa ɗan wasan ya amince da wannan yarjejeniyar, sanarwa ce kawai ta rage. A nan kuma za ku cewa bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar Como da ci 5-0 a gasar Joan Gamper na 60 a ranar Lahadi, Barcelona ta karkata akalarta zuwa wasan farko na gasar La Liga da za ta yi da ƙungiyar Mallorca a ƙarshen mako. Amma rashin tabbas yana da girma game da sabon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Marcus Rashford, wanda ba a yi masa rijista ba ko bai cancanci taka leda ba a yanzu saboda wannan rijistar da ba a yi masa ba. A cewar jaridar Mundo Deportivo, da wuya Rashford zai buga karawar da za su yi da ƙungiyar Mallorca saboda ƙalubalen da ake fuskanta na rijista, wanda ya saɓa wa rahotannin baya bayan nan da ke nuna cewa Barcelona na iya tabbatar da cancantarsa a cikin lokaci. Da alama club ɗin yana fifita rijista ga mai tsaron raga wato Joan Garcia a maimakon yi ma ɗan wasan Rashford rijista. Matakin ya haifar da rashin wasu hanyoyi da za a bi a wannan matsayin bayan da ɗan wasa Marc Andre ter Stegen yana fama da rauni. Rashin Rashford yayin da ba zai kasance da muhimmanci nan da nan ba idan aka yi la'akari da zurfin kai hari tare da 'yan wasa kamar ɗan wasa Ferran Torres, Dani Olmo, Gavi, Fermin Lopez, yana ƙara matsin lamba na tunani yayin da Barcelona ke ƙoƙarin kammala ƙungiyar tasu. Kwanaki masu zuwa suna da muhimmanci yayin da Barcelona ke fafata da lokaci don yin rijistar ɗan wasan Garcia a karawar da za su yi da ƙungiyar Mallorca, tare da fatan magance halin da ɗan wasan Rashford yake a ciki. Shugaban Barcelona Joan Laporta kwanan ya nuna.
Ci gaba akan batun, yana mai nuni da yiwuwar siyar da kujerun VIP akan euro miliyan 100 da kuma hukumar kula da lafiya ta La Liga ta yanke shawara kan raunin da ɗan wasan Ter Stegen ya samu don ba da sararin albashi ga ƙungiyar ta Barcelona domin yin rijista ga sabbin 'yan wasanta. A nan kuma za ku cewa Barcelona ta samu ƙwarin gwiwa yayin da ɗan wasan gaban ƙasar Spain, wato Dani Olmo, ya koma atisaye, wanda ke nuna shirinsa na tunkarar gasar La Liga da za su kara da ƙungiyar Mallorca a ranar Asabar. Dan wasan mai shekaru 27 ya rasa wasan kofin gargajiya na John Gamfe saboda rashin jin daɗin tsoka, amma ya murmure cikin sauri ya shiga ɗaukar horo a ranar Talata. Dawowar ɗan wasan Olmo ta zo ne a matsayin jin daɗi na maraba ga manaja Hans Flick. Dan wasan, wanda ya koma ƙungiyar da ƙungiyar RB Leipzig a bazarar da ta gabata, ana sa ran ƙarfafa ƙungiyar Barcelona, wato ƙarfafa harin ƙungiyar Barcelona tare da shi da ɗan wasa Lamine Yamal, Ferran Torres da kuma Raphinha, musamman tare da rashin tabbas game da sabbin 'yan wasa kamar Rashford da kuma Joan Garcia saboda batun rijista. Duk da haka, wannan labarin ya zama mai kyau bayan raunin da ɗan wasan gaba Robert Lewandowski ya samu. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Poland mai shekaru 36 bai yi atisaye ba bayan tiyatar da aka yi masa a hannun damarsa. A nan kuma za ku yi cewa Pini Zahavi, wakilin ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid David Alaba, ya yi watsi da jita-jitar da ake yada a baya-bayan nan da ke alakanta abokin aikinsa da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta gasar Saudi Arabia a bana. A wata sanarwa ta musamman, an rawaito cewa Zahabi ya ce duk labarin da ake yaɗawa game da cinikin ɗan wasan David Alaba zuwa gasar League ta Saudi Arabia ƙarya ne. Babu wata tattauna ko tayin da aka gabatar wa ɗan wasan a halin yanzu. Ya ƙara da cewa ana cewa ɗan wasan zai amince ya tafi Saudiya, shi ma ba gaskiya bane, domin babu wani tayi a hukumance da aka samu don tattaunawa. Duk abin da ake yada jita-jita ne kawai. Duk da fafata da manyan ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia ke yi domin siyan 'yan wasa kafin a rufe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa, Pini Zahavi ya bayyana karar cewa har yanzu lamarin David Alaba bai canza ba. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewa ɗan wasa Eduardo Camavinga ya samu rauni a lokacin da suke atisayen tunkarar kakar wasa ta bana. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce bayan gwajin da hukumar kula da lafiya ta Real Madrid ta gudanar akan ɗan wasan Camavinga, ɗan wasan ya samu rauni a idon sawunsa na dama. Kamar yadda amintaccen ɗan jarida Arantxa Rodriguez ya ce, abin da ake tunani shine Camavinga zai jinyar kwanaki 10 saboda raunin. Hakan na nufin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ba zai buga wasan farko na gasar La Liga mai zuwa da za su fafata da ƙungiyar Osasuna ba. Haka kuma ba zai buga wasa na gaba da ƙungiyar za ta buga ba. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Dani Ceballos na bakin ƙoƙarinsa kan koma Real Madrid gabanin fara kakar wasa mai zuwa. Kamar yadda ɗan jarida Martinez ya faɗa, ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Spain ya buƙaci Real Madrid da ta yi ƙoƙarin fara tattauna da ƙungiyar Real Betis. Ceballos a shirye yake yayi nasa ƙoƙarin wajen ciyar da yarjejeniyar gaba, kuma zai iya kasancewa a shirye domin ya janyo buƙatar rage albashinsa domin barin ƙungiyar. Ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Spain ya ɗauki kansa a matsayin wani muhimmin ɓangare na shirye-shiryen Xabi Alonso na kakar wasa mai zuwa, kuma yana samun saɓani sosai a rawar da yake taka a ƙungiyar. Ceballos ya buga Real Madrid wasanni 45 a kakar wasan da aka kammala, inda ya taimaka musu aka zura ƙwallaye biyu kacal. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta tsaya tsayin daka a yayin da rahotanni daga masani akan harkokin 'yan wasa Fabrizio Romano ke cewa Manchester City na zawarcin ɗan wasan Rodrigo. Sai dai wasu majiyoyi daga Valdebebas sun tabbatar da cewa ba a samu wani tayi a hukumance ba ga ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekaru 24, wanda yake da kwantaragi har zuwa shekarar 2028 da ƙungiyar, kuma ya sake jaddada aniyarsa ta ci gaba zama a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Rodrigo jigo ne a gasar La Liga da Real Madrid ta lashe a kakar wasan da ta wuce waccan. Hakan yasa ya jawo hankalin Arsenal, Liverpool, City bayan tafiyar ɗan wasa Jack Grealish da yiwuwar ficewar wasu sauran 'yan wasan gaba da ƙungiyoyin za su yi. Duk da sha'awar Pep Guardiola akan sa, Real Madrid ta tabbatar da cewa duk wani cinikin da ya shafi amincewar Rodrigo, ƙungiyar ta tsara darajarsa akan euro miliyan 100. Damuwa ta ci gaba da wanzuwa a cikin kulob ɗin game da rawar da Rodrigo ke taka a ƙarƙashin koci Xabi Alonso, wanda mintuna 92 kawai ya samu a gasar cin kofin duniya na FIFA. Hakan ya ƙara rura wutar hasashe, amma Rodrigo ya bayyana muradinsa na yin gwagwarmayar neman gurbinsa a Santiago Bernabeu ba tare da wani tayi ba akan tebur da kuma ƙwazon Rodrigo. Real Madrid na ba da fifiko ga ci gaban ƙungiyar yayin da suke shirin sabuwar kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Italiya Mario Balotelli, wanda a halin yanzu yake a matsayin wakili na kyauta, ya bayyana cewa babban burinsa shine ya buga Real Madrid ƙwallo, burin da yake riƙe da shi duk da cewa yana da shekaru 35 da haihuwa a yanzu. A wata hira da ya da jaridar Daily Sport a ranar Litinin ɗin da ta gabata, tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Inter Milan, AC Milan, Manchester City ya bayyana muradinsa na ci gaba da aikinsa na tsawon shekaru 2 ko 3 masu zuwa tare da ƙungiyar da ta amince da shi, yayin da ya tunani akan takaitaccen tarihinsa a tsarin matasa na Barcelona da haɗaɗɗen dangantakarsa da tawagar ƙasar Italiya. "Burina shine taka Real Madrid leda a nan gaba," cewar Mario Balotelli. Dan wasan mai cike da cece kuce, wanda ya taka leda a ƙungiyar Genoa, wato club ɗinsa na ƙarshe a kakar wasan da aka kammala, ya kwashe mintuna 63 kacal a ƙarƙashin kocinsa, wato Patrick Vieira, wanda dangantakarsu ta yi tsami. Dan wasan ya ce, Ina so in sake buga wasa na tsawon shekaru 2 ko 3 masu zuwa ga ƙungiyar da ta yadda da ni, za ta bani ƙwarin gwiwa. Yana nuna aniyarsa ta neman sabon kulob bayan rashin jin daɗinsa da ya a gasar ta Serie A. Da yake waiwayen aikinsa, Mario Balotelli, wanda ya lashe kofuna uku a shekarar 2010 tare da ƙungiyar Inter Milan da gasar Premier League da kofin FA tare da ƙungiyar Manchester City. Jama'a masu sauraron mu, ina masu buƙatar kallon wasa a cikin wasu kai tsaye? Shin ɗalibi ne kai ko ɗan kasuwa ne kai? In dai kana buƙatar kallon wasa a cikin wayar kai tsaye ba tare da ka je gidan kallon ƙwallo ba, to ka diba a cikin comment section ɗinmu, mun aje maka wani link. Ka je Play Store ka sauke wannan manhajar domin bibiyar wasanni kai tsaye. Zaka iya kallon wasa a cikin wannan manhajar, sannan kuma zaka iya ganin sakamakon wasa a cikin wannan manhajar. Sannan kuma ƙarin wani abun farin cikin shine wannan manhajar da muka aje muku link ɗinta a comment section ɗinmu ba ta shan data kwata-kwata, ba ta raina network. Kai tsaye da ka danna za ta dinga yi maka, wato faka-faka take aiki. Wannan manhajar ba ta ɓata lokaci. Masu sauraron mu, ku garzaya comment section ɗinmu domin danna wannan link ɗin, domin garzaya Play Store domin sauke wannan manhajar, domin ci gaba da nishaɗantuwa akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa. Kuma tabbas mu ma da wannan application ɗin muke amfani. Masu sauraro, ku garzaya ku je comment section ɗinmu domin sauke wannan application ɗin. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu a nan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.